أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, mai nasara, Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Asabar. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a yau shine idan ya sirrin da ya kasance idan kana so ka ɓoye kaddararka inda ba wani mahaluki inda za su gani don su taɓa shi, ko abin da za ka zama a gaba, wani abun da za ka zama a future, idan kana so ka rufe inda babu wani mahalukin da zai gan shi, musamman wanda suke kai sunan mutum a wajen boka, inda za a ce ko a kira wani ko don su cuta da shi, ko duk wanda ya kira kurwanka ba za su gan komai ba. Na'am, ina gan shi ne Hausawa suke ce masa sirrin ɓoyen kurwa. Na wanda mutum yake so ya ɓoye kurwa mutum, ina gan shi ne wannan, domin idan ka yi wannan sirrin, duk wanda yake so ya nemi wani abu game da al'amarinka, ba abin da za su gani. Ko an kai sunanka wajen boka wai muna so mu kira wane ko muna so mu kira wance don mu cuta da shi, sai dai su gani baki kir, ba abin da za su gani. Na wannan sirri mujarrabi ne, jama'a ku yi ƙoƙari ku aikata shi, yana da kyau sosai. Na amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana aikata shi a cikin dare, wajen misali wajen ƙarfe 1 na dare ake aikata wannan sirrin. Idan ka tashi da daddare, sai ka ɗau reza. Wannan farcenka, farce na wannan yatsa, babban yatsan da kuke ganin nan, wannan babban yatsar na tsakiya wanda ya fi dogon nan, shine idan ka taho daga hagu ka ce ɗaya, biyu, shine na uku. Idan ka taho daga dama, ɗaya, biyu, shine na uku. Da na hannun dama da hannun hagu. Wannan yatsa wanda mafi tsayi daga cikin yatsu shine za a yanke farcen nan, amma da baki ɗaya za a yanke, ba wai za ka yanke shi kaɗan ka ƙara yanke kaɗan, ba so a rarraba shi. Za ka ɗau farce ɗin daga farkonsa kuma ka yanke shi ya kasance yanki ɗaya za ka yi masa. Haka za ka yi na hannun dama, haka za ka yi na hannun hagu. Idan ka samu ka yanke wannan farcen, sai ka samu farin takarda. Idan ka samu farin takarda, sai wannan guda biyun da ka yanke na hannu, na yatsu guda biyun nan, sai ka sa su a cikin farin takarda. Sannan sai ka sami citta mai kogo, citta mai kogo, amma 'ya'ya na ciki sai ka ɗau ƙwaya uku. 'Ya'yan cikin citta mai kogo sai ka ɗau ƙwaya uku, three pieces, ƙwaya uku kawai za ka ɗauka a ciki. Sai ka sa shi a ciki, sannan sai ka naɗe shi, sai ka naɗe shi farin zare. Bayan in ka naɗe shi da farin zare, sai ka samu wani leda, wani farin leda haka, sai ka kukkulla shi a ciki, sai ka je ka binne shi gurin da ba wani mahalukin da zai gani. Kuma dama a lokacin da kake aikata wannan aikin, ba so wani ya ganka. Ba so wani mutum ya ganka a lokacin da kake yin wannan aikin.
Kuma idan ka gama, sai ka kulle shi, kuma ba a so wani mutum ya gan wannan laya din. Idan ka gama, har zuwa lokacin da za ka je ka, har lokacin da kake cikin binne shi, ba a so wani mahaluki ya gan ka. Wajen da za ka binne shi ne wajen da ba wani mahalukin da zai tono shi ko wani mutum ya gan ka, ya gan shi. Insha Allahu, yadda ka yi wannan sirrin, duk wanda ya je yana so ya duba kuruwarka, ba abin da za su gani, sai dai su gani baki kir. Insha Allah, wannan sirrin mujarabu ne, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.